Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 34. Kuma kamar yadda muka ce, wannan shirin kwara 100 ne.
Gaskiya ne.
Kamar yadda suke cewa ai hadisai suna fassara ayoyin Qur'ani, muka ce anya su fa waɗannan hadisan ƙazami da muke jawowa a cikin Bukhari da Muslim suna ƙaryata ayoyin Qur'ani ne, kuma ga kun ce sahihai ne. Shi yasa tun da kuka ce suna fassara Qur'ani, muka ce to bari mu fiddo maku guda 100.
Gaskiya ne.
Kowanne sai mun gwada muku ayar da ya ƙaryata. Ku kuma tun da kun ce yana fassara aya, sai ku ce to ai ga ayar da ya fassara nan.
Ƙwarai ku.
Yau cikin Bulugul Marami za mu shiga, kawo Alaramma.
Na'am.
A Bulugul Marami min Adillatil Ahkam, bari mu daga shi. Wato ya ba da dama cewa idan mutum ya yi amfani da mace mai haila, wai mace mai al'ada.
Kai.
Ka san dama sun yi wani tarko ai a ciki. Kaga Allah cewa ya mace mai al'ada kan ma ka kusance ta. Ko?
Ƙwarai ku.
Ko za ku kwanta tana gefen ta, kana gefen ka, amma magana ka kusance ta da niyyar wani biyan buƙata ko wata sha'awa, Allah ya tsaida ka.
Gaskiya ne.
Haka Qur'ani ya nuna. To wai sai suka kawo hadisi suka ce ai mutum zai iya rungumar ta, zai iya kowane abu da ita, kawai illar jima. Suka nuna wannan abun shine ba za a yi ba na saduwa.
Gaskiya ne.
To sai suka ce in ma mutum ya sadu da mai al'ada, to wai ya sadaka da dinari ko rabin dinari, shikenan an yafe wannan abu. To kaga ai tarko ne, tunda aka ce kai wasa da ita, ai dama wannan abun shi zai jawo matsalar.
Ƙwarai ku.
Da kamar baka kusance ta ba, dama baka kawo maranka ba. To sai suka baka dama zaka iya kowace mu'amala da ita, sai suka ce in ma an yi jima'in kuma, to ai sadakar dinari ko rabin dinari.
A ba su sadaka.
Eh, to abin da nake magana shine an ɗaure ma gindin ka ƙaryata Ƙur'ani ne, tunda Ƙur'ani ya ce kar a yadda a sadu da mai al'ada.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce ma a'a, ka yi wasa da ita, in ma ka sadun da ita sai kai sadakar dinari ko rabin dinari, shikenan babu zunubin. Kenan yanzu an saida ma wannan haram ɗin dinari 1 ko rabin dinari.
Haka yake.
Tunda dama ai Allah ne ya hana. Kuma yanzu don Allah in ba ƙazami ba, waye zai je ya amfani da mai al'ada?
Wallahi, wallahi.
Ya zaka da wannan jinin? Kai mahaukacin ina ne?
Akwai matsala.
Eh? Qur'ani ya hana ka, ya ce kul ka yi, kuma ya ce cuta ma za ka ɗauka in ka sake kana yi.
Gaskiya ne.
To za mu shiga cikin Bukhari ya kawo, Bulugul Marami ya kawo. Shi yasa a cikin zaurukan kuna san akwai Bulugul Marami min Adillatil Ahkam. Kowa zai iya shiga ɗakin babansu ya ɗauko Bulugul Marami, na san ba zai rasa shi ba. Ina fata an gane.
Mata ma na da shi.
Eh, mata na da shi, wannan duk akwai shi. Bulugul Marami min Adillatil Ahkam, hadisi na 122, yace wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam billazi ya'ti imra'atahu wa hiya ha'idun, qala yatasaddaqu bi dinarin aw bi nisfi dinarin. Kaji fa, ce akai dangane da wanda ya mu'amala aure da iyalin shi alhali wai tana haila, sai aka ce to wai ya tasaddaqu bi dinarin aw bi nisfi dinarin, ya sadaka da dinari 1 ko rabin dinari, shikenan an yafe mashi. Yanzu ya ba da dama kenan mace mai al'ada ka je ka sadu da ita, wai sai ka ba da dinari ko rabin dinari, saboda ƙarya da aka yi ma annabi.
Ƙwarai ku.
Kuma sai aka ce manzo Allah kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wai ya kasance idza arada an yubashira imra'atan min nisa'ihi, in yana so ya rungume ɗaya daga cikin matansa, sai aka ce wai ya ce amaraha fa'attazarat wa hiya ha'idun, sai ya umarce ta ya ce to ta daura gyauto, sai ta sa tsumma ta daure, shikenan sai ya ci gaba da rungumar ta a matsayin gata kuma tana al'ada.
Subhanallah.
Sai aka ce wai kuma ko da an yi jima'in, to kuma sai ya sadaka da dinari ko rabin dinari. Kenan ba haramun su kwata-kwata a wurin su ɓangaren saduwa da mai al'ada. Kuma saboda kin Allah zaka ji suna mana ma wannan sharrin bayan ga abu littafin ku ya kawo.
Ƙwarai ku.
Shi ko Qur'ani ya karyata wannan magana, ya ce ƙarya ne. Domin nan an ce ma manzon Allah yana yi, kaga kai laqad kana lakum fi rasulillahi, Allah ya ce mu koyi da Annabi Muhammad. Shi kuma Allah ya ce ga Qur'anin da Allah ya kawo, wa yas'alunaka 'anil mahid.
ويسألونك عن المهيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المهيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
فاعتزلوا. Allah ya ce wa yas'alunaka, suna tambayar ka Annabi Muhammad, anil mahidi, dangane da wurin nan da jini ke fita na mata lokacin al'ada, shine almahid din. Sai Allah ce kul ga ya musu huwa azan, wannan cuta ne.
Gaskiya ne.
Wanda ya sake yana saduwa da mace mai al'ada sai ciwo ya kama shi. Sai Allah ce fa'tazilun, hani biyu aka kawo wurin. Farko aka ce fa'tazilun nisa'a fil mahidi, ku nisanci mata, ku kaurace masu, fil mahidi, a wannan wurin da jini ke fitowa, shine mahid a wurin mimul mahal.
Ƙwarai kuwa.
To sauran jiki fa za ka ce wala taqrabuhunna.
Ƙwarai kuwa.
Su ɗin ma kar ku kusance su da niyyar wata sha'awa. Hatta ya hurna, sai in sun yi tsarki sun wanke jikinsu.
Ga
Fa iza tatahharna, hatta kuma lil ghaya ne alaramma.
Gaskiya ne.
Hatta ba ta yi iyaka ba, daga nan hajjinin ya ɗauke ko kwana nawa zai yi.
Gaskiya ne.
Amma su masu hadisin sai suka ce kwana 6 ko 7, wai daga nan in ya wuce ko cikin jini a sadu da ita, in ji su. Shi kuma mai fikihu shi kuma ya ce a kwana 15 ne. Kaga sun saba da shi da mai hadisi.
An samu saɓani.
To a nan ni tambayar da gare ni, ina ne kuke da aya da ta ce mace mai al'ada ana iya yin mu'amala aure da ita wai sai a yi sadakar dinare ko rabin dinare? Mace mai al'ada fa, kai kazamin wani gari ne?
Wallahi.
Wace aya wannan abu ya fassara?
Babu.
Ga dai ayar da ya karyata.
Ƙwarai ku.
Dan Allah hani biyu ya kawo. Ya ce fa tazilin nisa a fil mahidi. Ku kaura cewa mata wurin nan da jini ke zuba, nan ana magana kan wannan bagirin da jini ke fitowa. To sai sauran jiki sai aka ce wala taqrabuhunna.
Gaskiya ne.
Kar ku kusance su da niyyar wata biyan buƙata hatta ya dahurna, sai kun ga babu wannan jinin. To ina so in ga ta ina ne aya za ta zo ta goyi bayan wannan bayanin, tunda kun ce hadisan nan suna fassara aya, to ina aya da suka fassara?
Gaskiya ne.
Hmm?
Babu.
Babu. A'a, ba za mu yi saurin cewa babu ba, su kawo.
Haka yake.
Ina fata an gane.
Qur'ani da yawa.
Eh, Qur'ani da ku muke jira, tunda kun ce suna fassara Qur'ani, ai ga fili ne.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Abinda ake jira yanzu kawai ku zo ku fassara. Ina fata an gane karatu.
Gaskiya ne.
Mu aje wannan.
Na'am.
Mummunan ƙarshe.
Subhanallah.
Yan ƙungiya sun yi mummunan ƙarshe.
To.
Wato ba taɓewa a duniya da za ta sa littafin wanda ya halicce ka baka da iko yanzu ka hito ka yaba shi.
Babu.
Shi yasa nike kewa irin na tsoffin karatunsu na baya, wanda zaka ji an hau mumbari malami na kumfan baki yana faɗin darajar Ƙur'ani da ƙimar Ƙur'ani. Mun shiga kewa ta irin wannan wa'azin, yanzu shikenan ya gagare ku.
Ya gagara.
Mummunan ƙarshe. Allah ya raba mu da mummunan ƙarshe.
Amin. Su suka ja kansu.
Yanzu ba su da iko su zo su yaba Qur'ani. Shi yasa nake so da Allah in maku tuni, waya za mu yi da irin waɗannan tsofaffin wa'azi yanzu? Sai dai mu haƙura. Ko mutanen ku na son irin wannan wa'azi na yabon Qur'ani, bari mu ɗauko tsoffin karatun tunan su na baya kafin mu fara da'awa. Saurara ka ji alaramma, bari ka ji darajar Qur'ani a bakin su. Amma da Bismillah.
Gaskiya ne.
Ce wa laqad atainaka sab'an min al
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Allah ya ce wa laqad haqiqa atainaka, mun baka wata babbar kyauta. Mecece kyautar? Sab'an min al-masani, ayoyi guda bakwai da ake yawan maimaita su. Wasu ayoyi ne guda bakwai da ake yawan maimaita su? Suratul Fatiha. Allah ya ce kyauta ce muka baka ya Rasulullah. Wal Qur'an al-azim, sannan da Alqur'ani mai girma. Kenan Alqur'ani mai girma da Allah ya ba da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ma wata babbar kyauta ce. Shi ne littafin da fi kowane littafi alkhairi, shi ne littafin da fi kowane littafi girma, shi ne littafin da za ka karanta duk harafi ɗaya baka lada 10, shi ne littafin da karanta shi ibada ne, shi ne littafin da muke karantawa a sallah, shi ne littafin da muke karantawa mai addu'a, shi ne littafin da muke haddacewa mai daraja wajen Allah. Wannan littafi mai daraja da idan ka haddace littafin, mahaifinka da mahaifiyarka sai an naɗa musu sarauta a filin alkiyama kafin su wuce zuwa aljanna. Littafi mai girma, Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce mun ba da shi gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mummunan ƙarshe bai yi ba.
Bai yi ba.
Yanzu ba su da iko su yi wannan yabon. Kaji tsohon wa'azi irin na da.
Wallahi.
A faɗi darajar Qur'ani, a kambama Qur'ani, a kimanta Qur'ani. Yanzu wannan wa'azi mun yi kewa shi ba yadda muka iya. Yanzu ko masoyanku, yan ƙungiyar ku na so su ji darajar Qur'ani, ba su da iko.
Sun maradadana hu asfala
Sun mara da hasfala. Yanzu iyaka abin da ya rage sai dai ku hito ku ce ba komi cikin shi, babu hukunci, duk Qur'ani ina kaza. Yanzu tsakaninku da shi sai dai kalubalanta.
Ƙwarai ko.
Yanzu mai wannan zuga Qur'ani yana cewa wanda ya karanta Qur'ani duk darajojin nan da ya faɗi, shine yazo yana cewa ba abu 100 cikin Qur'ani.
Ƙwarai ko. Haka ne.
Yake cewa Qur'ani ba kaza ba kaza, duk wannan darajojin ya fasa. Mummunan ƙarshe bai yi ba.
Bai yi ba.
Allah ka raba mu da mummunan ƙarshe.
Amin.
Yanzu wannan shine ƙarshen ƙungiyar nan.
Haka yake.
Ita kuma da haka ta cika.
Da haka ta cika.
A'udhu billahi.
Mummunan cika.
Fir'auna ya yi ta kyakkyawan cika. Saboda shi Fir'auna ya kalmar shahada.
Tabbas.
Matsalar da aka samu ne ba an sa ba, amma yayi.
Ƙwarai ko.
Duk duniya kowa ya san Fir'auna ya kalmar shahada, ya yi ƙungiyar nan cikawa mai kyau.
Ƙwarai, tun da haka ƙarshen shi.
Eh, shi ƙarshen Fir'auna ya cikawa mai kyau, an sake ba a yi ba, saboda sai da ya ce la ilaha illallazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Sai da ya ce ya yi imani, yana daga cikin musulmi, aka ce a'a, kama ƙara.
Ƙwarai kuwa.
Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Kenan kaga shi ita kuma wannan kaji da abin da ta ƙare da kushe Qur'ani ta cika.
Ƙwarai ko.
Kun ji da yadda ƙungiya ta cika ita kuma da kushe Qur'ani ta yi mummunan ƙarshe, bai yi ba.
Mummunan ƙarshe. Bai yi ba.
Allah karɓa mu da mummunan ƙarshe, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Yanzu yaban Qur'ani yayi ƙarhin ku, baku da iko, gani kuke kamar masussuka za ku yi ma aiki.
Dama ƙarshe ake ji ba.
Dama wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe ga masu jin tsoron Allah yake.
Gaskiya ne.
Kenan ya nuna ba ku tsoron Allah tunda kuka yi mummunan ƙarshe. Wallahi ka Allah ce wal aqibatu lil Wani wuri wal aqibatu lit taqwa.
Littaqwa. Ƙwarai kuwa.
Kyakkyawan ƙarshe yana ga masu jin tsoron Allah. To ku ga ƙarshen ku yanda ya ƙare, kuna kushe Qur'ani. Kuma da ku kuka yabe shi fa.
Wallahi.